Hi, what's up guys? Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo, inda a wannan bidiyon yau na zo muku da wata gagaruman wallet wadda ake cewa Mara Wallet, wadda wannan wallet ɗin can baya an yi ta, ko sani kowa ya sani an yi wannan wallet ɗin can baya lafiya lafiya. Saboda haka wannan wallet ɗin sun zo yanzu sun yi launching kuma sun fara yin withdrawal, ana biyan mutane, an fara verification lafiya lafiya. Kuma zan gwada maka, dan uwa, da zaka fake referral ka yi account 10 ko kuma 20 a cikin waya guda lafiya da duka tattara su
in ka ga dama, insha Allah, a cikin wannan bidiyon. Saboda haka dan uwa, follow me, don't skip this.
Ok, to dan uwa, kafin mu ci gaba da bidiyon, abu na farko da zan ce maka, kada ka manta da danna mun alamar subscribe idan farko kake a wannan channel. Idan ka danna mun alamar subscribe, ka danna mun alamar ƙararrawa kamar da kake gani, sai ka zaɓi all. Ta haka ne idan mun saka da bidiyo, YouTube za su sanar da kai nan take, dan uwa. Saboda haka kada ka mance da liking idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka danna mana liking, dan uwa, gashi nan kana gani. Mun gode, mun gode. Kuma kada ka mance da shi dan uwa. Mun gode, mun gode, dan uwa. Mu shiga cikin bidiyon mu fara aikin. To abu na farko dai, idan farko ake baka taɓa buɗe Mara Wallet ba, zan aje maka link naka a description wanda zaka je ka ɗauko Mara Wallet, ka buɗe ta lafiya lafiya, ka sa referral code domin ka samu wannan ne alkhairin, ka fara zuwa kuma kai gaita idan ka ga dama lafiya lafiya. Wannan wallet ce da kun ka sani mun kawo ta can baya idan zaka samu alkhairi ƙwarai sosai a cikin ta. To yanzu ma insha Allah sun yi launching ɗinta kuma sun ba da dama a je a yi verification domin a je a yi launching ɗinta a fara samun alkhairi ƙwarai sosai da gaske. Saboda haka dan uwa, ka biyo na ƙarshen wannan bidiyon domin ka ga bayanin da zan maka, domin na san zaka amfana duk da ka san ta, ka san komai da komai. Yawa, to abu na farko yanzu zan gaya maka shine yanzu wanda zai updating kenan ko za mu shiga cikin Mara Wallet, kuma zan gaya maka da zaka fake referral idan dai ka biyo na ƙarshen wannan bidiyon. To yana kawo kana sai ka sa next, ka je kai updating na Mara Wallet ɗinka idan kana da ita. Banci kai updating, sai ka shigo kamar haka. Kana shigowa sai ka sa email ɗin da ka san kayi register da shi yake nan da. Idan kuma baka register ba, na ce maka zan aje maka link naka a description. Sai mu sa email ɗin da muka register da shi kamar da kuke gani haka. Ok, kamar da kake gani, gashi ne yanzu mun sa email ɗin mu wanda muka register da shi ko. Yawwa, sai ka sa shi, sai ka sa next kamar da kuke gani, gashi nan ne next, sai ka sa next. Kana taba next zai kawo ka haka kamar da kake gani. Yawa, mu mun ga mai register, kawai sai ka jawo wannan abun, ka jawo shi, ka ga ka aza shi nan wajen. Kuna gani ga abin da na jawo ko? Sai ka aza shi nan wajen, sai ka sa aza shi. Kana aza shi, zaka ga sun maka verification success. Yawa, kamar da kake gani ko. To za su turo maka da OTP a cikin email ɗinka kenan. Sai mu taba open email, gashi nan da kake gani. Yawa, kana taba shi za ya nuna maka, sai mu zaɓi Gmail kamar da kake gani. Yawa, ok, kana diba cikin email ɗinka za ka ga an turo maka da shi kenan da kake gani. Kawai sai ka taɓa inda ka sa login, gashi nan da shine verification, sai ka taɓa login. Kana taɓa login in, gashi nan sun yi verify ɗinka, sun ce sun yi verify ɗinka kamar da kuke gani ko. Kamar da kuke gani yanzu, gashi nan lafiya lafiya. Kamar da kuke gani, gashi nan yanzu lafiya lafiya sun yi, na yi abin a cikin account ina kenan ne. To kamar da kuke gani, idan zaka diba a sama za ka ga nan ne yanzu sun ƙara updating, gashi nan da maka alama, gashi nan sun ce ka je ka yi verification na ma'ana BVN ɗinka da komi da komi na mene da duk abin da ka sa ana amfani. To gashi nan ne. To har yanzu kuma kana iya referral, domin ga inda zaka ɗauka referral code ɗinka nan ne. To kai zan aje maka link naka a description da kuma referral code idan baka taɓa yi ba, sai ka buɗe normal. Ka tabbata sunan da ka sa a wanda ka yi register da shi ya sunan daidai yake da BVN ɗinka da abin ga ɗinka, national ID card ɗinka ko kuma menene. Ka yi tabbata ka yi shi da kyau lafiya lau. Yawwa, bancin ka yi komi da komi ko kamar da kake gani. Yawwa, sai ka zo nan wajen, sai ka zo ka taɓa ina ka sa verification in ganan wajen. To ni yanzu na riga na yi verify, amma na yi screenshot da komai da komai, zan gwada maka yanzu insha Allah. Yanzu bari in shiga da zaka ga verify din insha Allah. Ok, kamar da ka sani yanzu kana yi idan na gaya maka, zaka zo ka taɓa ina ka sa nan verification ɗin ga, gashi nan ne, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi zai kawo ka abu na farko kamar haka da kake gani. Gashi nan ne ya ce maka update your info. To sai ka tabbata nan ne ka sa sunanka da komi da komi kamar da kuke gani. Gashi nan na sa first name, middle name. Middle name ɗinka shine sunanka na tsakiya. Idan sunanka uku ne, to sunanka na ƙarshe na kakanka wanda ka sa shi zaka sa middle name. Gashi nan kuma last name, sunan babanka, gashi nan. Sai ka sa confirm. Kana gamawa ga confirm na ƙasa, sai ka sa shi. Kana sa shi zai kawo ka waje kamar haka kai mai da kake gani, home address nan. Sai ka zo ka taɓa, sai ka zaɓi ma'ana abin ƙasar ku, ƙasar ka zaka zaɓa, country ɗinka. Kana za gani zaka ga Najeriya, yan Najeriya kai kasa. Kana sawa za su nuna maka kasa BVN ɗinka, sai ka tabbata ka sa BVN ɗinka lafiya lau da take normal. Kana sawa sai ka zo ka taɓa ina sa check address, gashi nan kuna gani ku. Kana taɓa za su nuna maka confirm, sai kai confirm a can ƙasa. Za su nuna maka nan ne Sun nuna maka gashi nan ne, shin za ka gyara BVN ɗinka ko daidai take? In daidai take, sai ka zaɓi na ƙasa. Idan kuma ba daidai take ba, sai ka ƙara gyarawa. Kana taɓa, sai zai kawo ka nan wajen kamar da kake gani. Yana kawo ka nan ne, ma'ana suna nuna ka zaɓi country ɗinka, sai kuma ka sa BVN ɗinka. Ga ta nan sun nuna maka duk gashi nan sun sa maka. To gashi nan home address ɗinka, ka tabbata wanga home address ɗin daidai yake ko dai ba daidai yake ba, domin na BVN ɗinka ne sun ka ara maka na waje. Idan daidai yake, sai ka sa confirm. Idan kuma ba daidai yake ba, sai ka zaɓa nan ka sa ƙasa, sai ka yi gyara shi kenan ne, sai ka sa confirm. Kana sa confirm, zai kawo ka nan ne. Sun ce your address has been automatically verified. Gashi na sun yi verifying ɗin shi kotu, amma ba su yi verifying ɗin ba. Za su nuna maka, za ka je yanzu ka zaɓi. Kuna gani ko? Za su kawo ka nan wajen. Kana sa confirm ɗin nan, finish ɗin nan, za su kawo ka nan ne. Za su ce ka ɗauki selfie ɗin huskar ka, sai ka ɗauki selfie ɗin huskar ka, ka yi smile, kana murmushi, kana komi da komi, duk abin da dai sun ka ce kayi kayi. Kana gamawa, za ka zo ka zaɓa. Za su nuna maka finish, sun yi finish ɗinka, sun yi komi da komi, duk dai abin da sun ka tambaye ka ka ba su. Suna nuna maka sun yi finish ɗinka normal, shikenan, sai verify ɗinka, sai ka jira. Kuna gani ko? Gashi nan sun ce maka "We are verifying your identity." Gashi nan sun ce za su sanar da kai idan sun kammala. Sai ka zaɓa finish. Kana zaɓa finish kawai, normal, ka gama komi da komi, dan uwa. Kawai yanzu abu naka kawai jira a zo a abin ga ɗinka. To idan kana so ka yi referral, sai ka jira a yi confirm ɗinka. To idan zaka riba, za ka ga sun ƙaro walakanci. Gashi nan ne abubuwa sun karo, ga marketing nan ne, ga duk ga sunan market, kasuwa crypto, ga sunan da komi da komi, gashi nan ne. Idan ma abin ga yanka, to ko sai wasu sun fara cirewa yanzu, wasu an fara samun alkhairi, wasu sun fara zuwa lafiya lau, domin har suna biya. To duk wanda ya champion za su biya shi lafiya lau. To gashi nan ne, sai ka zo ka copy wanga. Kana copy ɗinsa, sai ka je ka tuttura wanda ake so ka tura ma, domin ka gayyace shi normal. In ma dan gidan ku ne, ka gayyace shi. To yanzu zan gwada maka yadda zaka fake referral kenan ko. To amma kan ka fake referral, gashi nan za ka gashi nan ga komi da komi nan naka nan ne, ga komi da komi nan, ga country ɗin nan. To insha Allah dai, kamar da ka san mun ce duk bayani insha Allah za mu kawo maka shi akan Mara Wallet da komi da komi da Allah. To a wani kana so ka yi fake referral, abin da za ka yi kawai, kana so ka aje account account da yawa cikin wayarka na Mara Wallet din, gashi nan wannan application in dual app, gashi nan ne, kuna gani ko? Gashi nan dual app. Kawai sai ka ɗauko shi. Kana ɗauko shi, sai ka shiga cikin ne. Kun ga gashi nan yanzu na dual app in app guda, gashi nan sama lafiya lau. To idan kana so, kana ɗauko shi kawai sai ka taɓa, zai nuna maka bashi confirm, ka bashi menene permission da komai da komai. Kana bashi kawai, sai ka zo ka taba plus inga na ƙasa. Kana taba, duk account ina kake so, application ina kake so ka yi abin ga shi, zaka iya dual in ne ko so 100 zaka iya dual in ne lafiya lau, baka da matsala. Sai ka ta aje account account cikin wayar normal kamar su. Kuma verification dole dai, kun san verification sai an yi shi normal, kuma sai ka sa kayan ka komai da komai lafiya lafiya. To saboda haka dan uwa, za mu tsaya ga bidiyon nan ne. Idan kana da tambaya, mu haɗu a comment section insha Allah. Saboda haka idan farko ake a wannan channel, kada ka mance da danna mana alamar subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all taka ne. Idan mun saka da bidiyo, YouTube za su sanar da kai nan take. Dan uwa, like na da matuƙar amfani wajen mu, kuma kada ka mance da share. Mun gode, mun gode, sai mu ƙara haɗuwa da kai a bidiyo na gaba.